Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a kashi na 62 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Ne daga ƙarshen gate ya dawo bayan ya gama yin waya. Ban san da wa yake waya ba, kuma ban samu jin abin da suka tattauna ba. Zaune tun mata a falo ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana zuƙar lemu a hankali, tana canza channel da remote ɗin da ke hannunta. Kayan da mai ɗinkinta ne ya kawo mata yanzu, babbaje su suka yi akan two-seater ɗin da ke kusa da wanda take zaune. Ɗinkuna ne aka yi mata express saboda shekaran jiya Dina na sanar mata da walima, ta kira shi ya zo ya karɓa. Dama already tana ajiye su. Kuɗi ta zube mishi tsaba ta ce ya yi mata ɗinkin da duk wanda ya kalle ta sai ya ƙara kallon ta. Mata ɗaya a gidan Junaid Abiyar Barmai, daga ita babu ƙari. Sai gashi ɗinkunan sun burge ta fiye da yanda bata zata ba. Zaunawa ya yi kusa da ita tare da rungumota zuwa jikin shi, yana murmushi ya ce, "Please baby, zan roke ki wata alfarma." Kallon shi ta yi tana murmushi ta ce, "Ka faɗa sweet honey. Kin san dai ina matuƙar masifar son ki ko?" "I, to a gaskiya na shiga wata matsala ne wadda ba zan iya sanar miki ita ba a yanzu, sai idan na samu komai ya daidaita. Kuma ba zan samu komai ya daidaita ba sai idan kin taimake ni." Hannunta ya riƙe, murya a rauna ya ce, "Ke ce sa'a ta ne ha. Na san kin sha yi min sadaukarwa da dama wadda ba zan taɓa mantawa ba. To ko yanzu dan Allah ki taimake ni. Wannan taimakon da zaki min shine silar gyaruwar rayuwarmu, kuma arzikinmu sai ci gaba da haɓaka har mu mutu." Jin na ji kuma insha Allah ba zan baka kunya ba. Sai ka sanar da ni menene. Murmushi ya ce, "Karki damu, sai idan kun gama bikin ku gobe. Insha Allah zan sanar miki da zarar lokaci yayi." "To babu matsala, Allah ya nuna mana, mu je ka yi dinar dare. Lokaci yana tafiya. Ina fata ki kasance cikin farin ciki. Ina son ki matata." Cike da farin ciki ta ja hannun shi zuwa kan dining table. A yanzu sai take jin kanta ta fi kowace mace sa'a, domin masoyinta da gaskiya ya canja sosai, ya daina neman mata kuma ya daina zuwa ya yi dare a waje, ya daina jajibo mata jajibe jajibe. Wasai take jin ta yanzu. Washe gari ko da ƙarfe 12 ta na rana komai an riga da an kammala shi. Wa aka ce shi abu na masu abun ne, wato komai an shirya shi ne cikin nutsuwa da gwanincewa. Idan ka je filin harabar gidan, wurin da aka keɓance aka yi decoration, za ka rantse da Allah ka ce wata duniyar ce ta daban, ba filin gidan man ba. Tebul tebul ne a ko'ina, wurin zaman mutum uku, sai can wurin zaman amarya. Shi ma wani abun kallo ne, kamar wurin zai dawwama haka. Cikin gida a yau tana can daga ita sai Isha da Dina, ana tsantsara mata make up. Su kuma su Diyam suna wani ɗakin ana yi musu nasu. Mom kuma tana can tana ji da bakinta. Sai yanzu Hajiya Mimu ta samu shigowa, hannunta sakala a cikin na Faruk. Suna haɗa ido da Mom ya saurin janye hannunsa yana murmushi. Suka gaisa. Bayan sun gaisa ne ya fice tare da yi mata murmushi ya ce sai ya dawo an jima da daddare. Mimu sarauta, ke ce yanzu an ɗauka sarauta daga gidanmu an mayar gidan Faruk ko? Dariya ta fashe da ita ce, "Haba mom, ai yanzu duk na daina wannan. Saboda fa yanzu na girma. Ina da kuma illo fa." Wace ce daga ciki? Shiru ce tana tunani, sai can ta ce, "Ta ya Ahmad nake nufi. Ai sai ya Masaru ba su iso ba ko? Yam tana ciki ko tare da 'yan gidansu. Ai ko da 10 ta yi sun iso gidan nan, ita Ayam ɗin tana ciki." Wani uban ihu ta buga tare da zinduma da gudu tana faɗin, "Mom, don Allah suna ina?" "Suna can ɓangaren da kike zama." Sallama ce da sauri ta jiyo su Ummi ta gani cikin jin daɗin ganin su ta ce, ta amsa sallama, "Hajiya sannu ku da zuwa, ku shigo ciki mana." Bayan sun zauna sun gama gaisa ta ce, "Ina Safiya ne?" Kallon juna suka yi, Ummi ta ce, "Tana gida, ta ce nan ba wurin zuwanta ba ne." "A'a, ban yarda ba gaskiya, ni ban ɗauka a nan ba, yanzu zan tura direba ya je ya kawo ta. Ku taso mu tafi ku gani." Ɓangaren Ayam ɗin suka nufa. Ikon Allah sai kallo. Gida kan sai mu ce alhamdulillah, gidan amare kan ko ina sai mu ce masha Allah. Allah ya kawo zuri'a masu ɓatawa sai a gyara daga baya.
Ne ko da suka iso ƙofar gidan ƙarfe 4 na yamma ta gota. Mai karatu, ka san yadda tsaruwar gidan mom yake tun farko, balantana yanzu da mayani sake sabunta abubuwa. Gate uku ne suke kamar koyaushe, kuma ko'ina da tsarin ma'aikata masu matuƙar tsoratarwa akan yadda suka iya tsare gida. A farkon gate ɗin Jured ya ajiye ta tare da bata uzurin cewa yau tun ɗazu ya so ya fita, amma saboda ya faranta mata ne ya kawo ta. Tun a farkon gate ɗin farko take rarraba ido, ganin inda aka ajiye ta akwai nisa da cikin gidan. Ya sa wani ya ce ta zo a kai ta a ciki domin akwai tafiya. Ga kaya a hannunta, kayan kawai ta bayi, sannan ta ce tafi, za ta je da kafa domin ta jima ba ta yi tafiyar kafa ba. Ta faɗa hakan ne domin ta samu damar ganin gidan da kyau. Kowane gate da ta gifta sai ta kama raba ido kamar wata bakauyiya har ta shige na uku. Tunda sai sanya ƙafarta take kalle-kalle kamar wuyanta zai karye. Jin ganta take kamar ba a Najeriya take ba. Kamar yadda ginin ya tsaru ya matuƙar haɗuwa. Bata gama tsinkewa ba sai da ta hango wani filin jirgi can gefe na musamman. Ga jirgi ta hango a ƙasa. Ƙara murza idon ta ce da kyau ta gani. Shin da gaske ne ko mafarki take? Da gaske ne ko jirgin ne? Wannan irin mijin da Hayam ta aura kenan? Gaskiya ba za ta yi ƙarya ba, komai na gidan ya burge ta. Da haka ta samu har ta isa gidan, ko da ta je har an fito da ita tana ta gaisawa da mutane. Duk da ba wani taro ne mai yawa ba. Daga nesa Dina ta hango ta tace, "Oyoyo, bebin Juret ta samu isowa." Ihu ta ganin har da Isha a ciki, da gudu ta so suka rungume juna. Bayan sun gama ne Isha ta kalle ta ce, "Ne ha Bulyamin Abba. Rai kan garai dama, ina yara na suke ne? Karki ce mun da ke kaɗai kika zo." Ta bai baki ta ce, "Ai da na san ba za ki rasa ji daga bakin cewar ban haihu ba. Sai Allah ya kawo. To Allah ya kama su albarka. Ina Irfan? Na san yanzu ya girma sosai, ya zama big boy. Yana gida wurin mami, ga dai ya albarka Fatima Zara. Masha Allah, kai bebin ta yi kyau. Kin ga rainon ƙasar waje, kalar su ta daban ce." Har cikin ranta ta ji tana so ta ga yanzu ita ma a ce ta haihu. Oyoyo sweet sister. Jiyowa ce bata san lokacin da ta haɗiye wani yawo ba cikin mamaki. Ta ce, "Wai dan Allah Hayam ke ce wannan? Kin ganki kuwa? To ya za a yi haka Allah yake al'amarinsa." Anta Hayam ta riƙa kuma ta dafe. Ya Ahmad babban gora sai magogin ƙarfe. Diyam ce ke wannan magana yayin da suke tunkaro su ita da su Janan. Wani mugun bata rai ta ce, "Diyam, yaushe na fara wasa da ke ne?" "Eh, a Allah ya baki haƙuri anti babba, barka da zuwa." A daƙile ta amsa da cewar yauwa. Su masu Janan gaisar da ita suka yi, sannan suka kara gaba suna kuskus. Har yanzu ta kasa ɗauke idonta akan Hayam ɗin, wadda gani take yanzu kamar an canja ta zuwa wata Hayam ɗin ta daban. Ta yi bala'in yi mata kyau. Wata irin shahararriyar wedding dress ce a jikinta. Ga make up ɗin da ta sha a fuskarta, ga wani shahararren kamshi da take bazawa. Wannan wedding dress ɗin za ta iya cewa bata taɓa ganin irin ta ba a nan, sai dai a movies. Komai na Hayam a yau sai ya koma mata sabo kamar wata bakuwarta. Suna nan tsaye suna magana sai ga mom da kanta ta zo cikin fara'a ta kama hannunta. A hankali ta ce, "Mu je ‘yata, lokaci yana tafiya, kin ji?" Murmushi ce ta ce, "Ne ya ga mom, mom, wannan ita ce ne ya ‘yar uwata da nake faɗa miki ɗin nan." Jiki na rawa ta ce, "Ina yini? Lafiya launi ha, sannin ki da zuwa. Ya ki je ga su Isha can suna miki. Gashi Isha can su nuna miki inda su Ummi suke." Kan wurin zaman ta mom ta nufa da ita, ita kuma ne ya dare da wurin su Dina ta je. Ba yabo ba fallasa suka gaisa da su Ummi. Mama sai wani hura mata kai take tana faɗin ta yi kyau sosai. Gefe ta ja Dina ta ce, "Dina, wace ce waccan matar? Na ga ranar da ake kawo lefen Diyam ta zo ta tafi." Allah sarki, ita ce mom ɗin Ahmad ɗin. Ai an riga da an shirya yanzu. To shi wannan Ahmad ɗin wane ne? Ke dai bari sai an zauna ne ha mu tafi kawai. Kin ga an fara wa'azi, mu zauna mu saurara, akwai karuwa sosai. Bayan komai ya gama zama ready aka shiga yi wa amarya nasiha. Wannan ita ce walimar da aka yi mata a karo na biyu. Hankali idan ta fara tsiyayar da hawaye, bata san ko kukan meye take ba, amma jin ranta take babu daɗi. Tana fata ko meye ya zo mata da sauƙi. Karfe 6 aka gama walimar, daga nan kowa ya sa ya tashi domin an shirya wani tebul na musamman.
Abinci ne kala-kala, ɗibi da kanka ne. Zuwa ƙarfe 6:50 bayan an gama an ci an sha, amarya ta sha wa'azi. Aka shiga yin hotuna har zuwa ƙarfe 7:30. Mom sai nan nan take da Hayam, ko kunyar surukar farko ba ta ji. Domin ta ce ita ba surukarta ba ce, ‘'yarta ce. Shi yasa ma ta rasa ina za ta ajiye ta. Bayan an gama a ɗauke-ɗauken hotuna ne Umma ta zo ta janye ta, sai kuma ta kira Ummi da Mami. Aka bar su Mama da Samira tsohuwar mai aikin mom suna ta hirar yaushe gamo. Duk yanda Neha ta so ta ga ina sa Hayam suka shiga bata samu hakan ba, dole ta dawo wurin Isha ta zauna. Labarin suke cike da farin ciki da jin daɗi, amma ita ta koma kamar wata mara lafiya. Sun rasa me yasa. Sai da aka yi sallar Isha kowa ya gama har ita ma amarya, sannan ta je ta sake yin wanka cikin turarruka kamar kullum. Mummy da kanta ta shirya ta cikin wata atamfa 'yar ubansu wadda ta ci kuɗi ba kaɗan ba. Ɗinkin simple riga da zani na, sai mayafinta da takalmi flat. Yanzu ma da ta wanke kwalliya sai suka ga ta yi kyau. Bayan Ummi ta gama shirya mata suka zauna ita da Mami, suka ƙara yi mata jan kunne sosai. Kamar kasu fara yi mata magana sai kawai ta fara kuka, babu ƙaƙƙautawa. Da ƙyar Ummi ta samu ta rarrashe ta. Suna fitowa zuwa inda mam su Isha suka fara yi mata ihu suna kiran amarya, ai sai ta ƙara sautin kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Rungume ta mom ta yi ita ma kamar za ta yi kukan, ta ce ki yi haƙuri kin ji, Allah ya miki albarka. Share hawayen ta ce Hajiya ku tafi ku kai ta ɗakin mijinta, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Tana kuka haka suka tafi da ita, suna gaba suna baya. Tana jefa kafarta a ƙofar main falo gidan ta dawo da baya da ƙarfi tare da buga ihu. Cikin tashin hankali kowa juya yana faɗin lafiya. Raba ido ta fara, ganin kowa zuba mata ido yasa ta ji wata muguwar kunya ta kama ta. Lalle yau kam ta gama zama sakarya. Kowa fa nan ya bi ya wuce, ita kuma ta koma kamar wata doluwa. Anti ne ki kwantar da hankalinki, ki taka kawai ba za ki nutse a ruwan ba. Ki lura da yau da kyau ki gani. Gilas ne a ƙasan. Jam ce ke wannan maganar yayin da ta fahimci ne ya tsorata ta yi. Yanda ta ga kamar ruwa ne shimfiɗa kan ƙasa kuma kifaye ne. Ɗauke kanta ta yi tare da mugun haɗe rai. Wai ita kar ma a ga damar ta. Duk yanda ta so ta ɓoye ƙauyancinta kasawa ta yi. Wallahi ji take a ranta kamar mafarki ne take. Ta kasa yarda cewa wai a cikin gidan Hayam take kuma gida irin wannan. A katafaren kicin ɗin Hayam Isha ta same ta tsaye tana ta kalle-kalle tana zancen zuci. Ta ba ta taya kawai ta ce ne ha ina ta so in sanar miki wani abu. Ina mayan ɗin da ya saya mana anko a bikina? Hankali tashe ta ce i shine wanda ya auri Hayam. Ke dai ki ji wani ikon Allah. Sun ta miƙe sai tana geza kai sai kuka. Fari take a'a wallahi a'a hakan ba zai faru ba. Ni wallahi mayan nawa ne. Ke ce kika yi min alƙawari Isha, shi yasa masu yanzu na gano cewar mafarki nake. Wani irin mafarki? Wallahi da gaske ne shine ya auri Hayam. Ƙara fashewa ta da kuka tana faɗi tana faɗi a ƙasa tana faɗin wai da gaske na rako mata duniya ne? Da gaske kuke duk wanda yake nawa sai kun yi min fin ƙarfi kun ƙwace min shi? Mayan nawa ne ai bi ma haka. Wallahi ba zan taɓa yafe muku ba, dama ba suna kuke ba. Cikin isgilanci Isha ta ce haba ne ha ta Jured mai durowa kuɗi. Ki ɗan rage sautin ki domin zai zama babban abin kunya gare ki. A ji kina kuka akan wani namijin da kika rasa. Sai nake ganin kamar zubar da kai ne. Kar ki manta ne Abuliyamin Abba ta mai rabo ce, mai rabo kamar Jured wanda ya fi siya Sa'id arziki da masifar kyau. Ki dai ba a hankali, ko ina na gidan nan securities ne. Idan kika yi wasu za su ji ki a waje, musamman idan suka ji kina faɗin magana akan matar uban gidansu. Kina da kuɗi, kina da gida, kina da mota, sannan ga miji kyakkyawa kamar Jured, ko ba haka ba? To ki shirya, an ƙarya arziki ce yanzu aka fara ta, domin kowa ya samu shiga daga ciki, sai a tsaya a gani waye zai je ƙasa. Amma ina roƙon ki kada ki karaya tun yanzu. Kowa abin da yake da shi, shi yake ado da shi. Bayan ɗakin ya rage daga Dina sai Isha. Dina ta ce dan Allah ya ki yi haƙuri hakan nan, ki daina kukan nan. Wallahi Dina ban san me yasa ba amma tsoro nake ji, gabana sai mugun faɗuwa yake. Dan Allah kar ku tafi ku bar ni. Kin ga Hayam duk wannan is normal, kowa haka yake ji a daren farkon shi. Ki a hankali zaki saba insha Allah.
Da haka suka yi ta lallaɓa ta suka samu suka tsere. Dama ita ne ya daga can bata dawo ba, domin idan har ta ga Hayam komai zai iya faruwa, har a ranta ta yarda cewar da gangan suka shirya mata haka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.